Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, kamar yadda nake kawo muku wato a program, wato shirye-shirye namu a ɓangaren harkar wasan gargajiya a faɗin Najeriya. To a yau dai kamar yadda kuka saba kuna jin mu dai da 'yan damba daban-daban. To yau kuma alhamdulillahi, sakamakon ba mu samu yau mun je gidan damba ba saboda yau an ɗan yi ruwa a jihar Kano. To alhamdulillahi, sai na ce to bari in tsaya dan yi wa masu bibiya ta wato wannan ɗan program da kuma wasu abubuwa wanda ba a rasa ba, wanda na ce in Allah ya yarda zan gabatar muku da shi. Da farko kafin in ce komai, akwai bayan Allah wanda suka ɗan dinga ba da saƙonninsu. Akwai saƙonni wanda suka ɗan yi nauyi wanda ba mu samu an bayar da su ba sakamakon 'yan damban wayanda ba sa nan, kuma su ma dai muna nan muna jiran su za su zo, wanda in Allah ya so ya da idan sun zo za mu ba su wannan saƙo kamar yadda muka saba faɗa a koda yaushe. Akwai wato yaron nan wato Buhari ɗan Gurmaɗa, wanda tun da ya zo jihar Kano dai ya yi wa Ramadan kisan nan ya tafi. To akwai bayan Allah wanda suka ɗan turo da saƙo suka ce a bashi, wanda ba har dai bai samu ya dawo ba, kuma mun yi ƙoƙarin cewa da za mu tura ma inda yake a yi bidiyo a bashi wannan saƙonni, dai ba mu sami saduwa da shi ba. Amma idan Allah ya haɗa mu, ko da bai zo jihar Kano ba, za mu iya tura masa da wannan saƙo ya je hannunsa. Na farko akwai wayanda suka turo mana da saƙon nan, zan ɗan karanto su dan dai su ƙara jin dai saƙon su yana nan aje bai samu zuwa gurinsa ba. Akwai wato Dini Wizi ba tsarin local gamman wanda ya ce a bawa Buhari ₦3,000. To a yanzu dai Buhari bai samu an bashi ba. Sannan akwai Sani Messi Doro, shi ma wanda ya ce a ba Buhari ₦2,000. Sannan akwai Abba Sokoto, shi ma wanda ya ce a ba Buhari ₦2,000. To an Allah da dai wayannan bayan Allah muna nan dai mun kasa mun tsare muna jira saƙon kun Allah da zai isa a gurinsa. Sannan akwai wato wanda ya ce a bawa shagon jirgi shi ma sako, wato yaron na dan gurin mada, wato akwai Hali SK Jega, Hali SK Jega shi ma wanda ya ce a bawa wato Dan Bici sako, ya ba a ce a ba Dan Bici ₦1,000, in ji Hali SK Jega. To ya ce a bawa kuma wato Sanata Tawa ita ma, wanda ya ce shi ma a bawa Sanata Tawa ₦1,000 ita ma, kuma insha Allah ita ma zuwa gobe muna sa ran Allah da duka za mu haɗu da su, za mu ba su wa'annan saƙonni nasu wa'anda suka bayar. To ina ganin wannan dai saƙonni wanda suka ɗan yi nauyi kenan ba mu ba da su ba sakamakon ba abun nan ba. So sannan sai wa'anda suke ci gaba da turowa shi ainihin uban faɗa kuɗi, Ramadan Garba Ramadan dai, da tun bayan program ɗin da muka yi, akwai wato wanda suka ba da kuɗi yanzu su ne akan layi wanda muke sa ran za mu bayar, kuma dai wasu suna nan suna ci gaba da bayarwa in Allah ya so da. Akwai wato Mika Jos yawa da Rabbana, da Rabbana ko ba wahala, alhamdulillahi, shi ma ya ce a bawa Ramadan 5,000. Sannan akwai Musa na Garba maganin babban sa, ya ce shi ma a ba Ramadan ₦2,000. Sannan akwai Haruna a Muttaka Kano Rijiyar Lemo mazaunin Kogi State, shi ma ya ce a ba Ramadan 3,000. To wayannan dai su ne akan layi domin muna jiran wayanda su ma idan sun shigo ragowar wanda sun ce a tuttura musu da akawun, muna jira in Allah da su ma sun turo za a haɗa za a ba su. Sannan akwai ma Bahagon Ramadan, akwai wani Musa shi ma na Garban dai shine ya ce shi ma a bashi ₦2,000. To duk dai muna nan in Allah da za ku ji mu da su a nan gaba wanda za mu ba da wannan saƙonni wanda mutane suka turo. Sai Alasan na Alasan, shi ma Alasan shagon bagon 'yan sanda, akwai Shehu Sani, Shehu Sani shi ma ya ba da 2,000, ta ɗan daɗe sakamakon dai Alasan ba mu haɗu shi ba yanzu sai a bashi shi ma. Sannan akwai Tasiu Ali, shi ma Tasiu Ali ya ce a ba Alasan ₦1,000, shi ma Alasan Allah da muna nan dai za mu haɗu da shi. Sannan Rabi'u Neja, Rabi'u Nijar mazaunin Libya, shi ma ya ce a bashi 1,000. Sannan akwai Abu Taka, Abu Kata Abukata Lolo, shi ma ce a bashi ₦1,000. To in Allah da dai wayannan bayan Allah da wannan saƙonni naku, muna sa ran Allah da ba da dadewa ba za mu gabatar da su a wannan lokaci. To sannan muna so mu amfani da wannan dama, akwai bayan Allah wanda suka ce suna ta maganar riguna. To Allah ya yi lokaci ya yi, kamar yadda kuka sani, ga riguna an fito da su ga wanda yake so, duk ko baya wannan gari ko yana wani gari, in Allah yadda akwai riguna ta spota da yawa da aka fito da su ta su 'yan wasa. Wato wannan in fara daga muku ta ku ganta, wato wannan ta Sarki Garkocin da ci Sarki Garkocin da sarki mai tuta uku. Duk wanda yake son wannan riga, in Allah da zai iya turo mana da kuɗi a ko a wani gari yake, wato wanda yake fans ɗin wannan bawan Allah ne, Sarki mai tuta uku. Kun ganta ko? To Sarki Garkocin Do, rigar Sarki Garkocin Do ₦5,000 ce. Idan Allah sa ka turo, duk garin da kake za a kai maka. Bayan haka kuma akwai ta wato ta yar mage. Ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo kenan. Wannan ita ce ta yar mage, ita ma kun ganta kamar yadda kuke kallo. To duk wanda Allah ya sa shi ma yake da sha'awa, za a bashi wannan riga ta yar mage, shi ma ya turo da kuɗi a bashi ita ma ta yar mage, ₦5,000 ce. Ga ta nan, in Allah da shi ma wanda ya turo da kuɗi za a bashi. Sannan akwai ta wato Alasan Garko Bagon 'yan sanda, ita ma kamar yadda kuke kallo, ga ta Alasan Garko Bagon 'yan sanda, kun ganta nan, ita ma ta Alasan Garko Bagon 'yan sanda, ita ma kamar yadda kuke kallo ga ta ₦5,000 ce. Shi ta ma duk wanda ya turo da kuɗi, insha Allah rabi za a tura masa da wannan riga duk inda yake. To ga kuma ta uban fada, ta uban fada Ramadan. A wannan riga ita ma ga ta ta uban fada Ramadan kamar yadda kuke kallo, ita ma ₦5,000. Wato duk wanda ya turo da kuɗi, insha Allah rabi za mu tura masa da ita kamar yadda kuke kallo. Ta uban fada Ramadan kenan, 5,000 ita ma. Duk wanda yake kallo, in Allah da wannan riguna, in ya turo da ₦5,000 za mu tura masa da ita duk garin da yake, insha Allah rabi. To muna kowa da kowa fatan alkhairi. A nan ne nake ƙara gaya wa masu sauraron mu, muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi kun sani, muna sai da lesuka, muna sai da maganin basir. Kar ku bari a baku labari, in Allah da inda kuke wannan magani sako zai isar da ku na wannan magani da muke siyarwa. Bayan haka kuma akwai ƙasashe da maganin mu ya riga ya je, a kullum muna ƙara gaya muku da jihohin da maganin mu ya je, wanda idan kana wannan jiha kana so zaka sai wannan magani, in Allah da zaka iya nema lambar wayar kamar haka yadda za ku ganta za ku siya. Idan a garin Lagos kake, ga lambar nan ta Lagos, zaka ɗauka ka kira wannan lambar, in Allah da za a baka wannan maganin sanyi namu da na basir. Idan a garin Libya kake, ga lambar Libya ita ma zaka duba, in Allah da zaka kira ta za a baka wannan maganin basir da na sanyi. Idan a wato garin Maiduguri kake, ga lambar da zaka ɗauka ita ma ta garin Maiduguri, ita ma in Allah da za a baka wannan maganin sanyi da na basir. Sannan idan a ƙasa mai tsarki kake, Saudiya, to akwai Alhaji Usman Saudiya, shi ma zaka kira wannan lamba za a baka wannan magani namu na sanyi in Allah ya yarda da basir wanda kuke kallo. Kada ku manta kuna tare da ni ne naku Musbahu Kano YouTube. A koda yaushe Musbahu Kano YouTube yake kara gaya muku cewa wannan hajoji namu in Allah da kuna muradi za ku samu, ko takalma ko shaddadi, duk garin da kake in Allah da hakkota na bayan da mama kai sako za mu tura maka, mu je mu ba mai mota wanda za a kai maka hannu da hannu ka karɓi kayanka da izinin Allah. To wa salam ma salam, na gode, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, insha Allah ku ci gaba da biyo mu.